Sai wannan tambayar, shi kuma wani bawan Allah ne ya mutu ba shi da 'ya'ya. Shin 'ya'yan 'yan uwansa za su iya gadonsa? In na fahimta dai kamar ba shi da 'ya'ya, ba shi da iyaye, kuma ba shi da 'yan uwa.
Na'am.
Sai dai 'ya'yan 'yan uwa.
Eh.
Kamar 'ya'yan ɗan uwansa kenan namiji.
Na gane.
To akan su yake tambaya, za su iya gadonsa kenan?
Eh, su ne za su gaje shi.
Na'am.
Tunda da ɗan uwansa yana nan shi ne zai gaje shi. Shi kuma tunda babu shi, to waɗanda za su gaji wannan ɗan uwan nasa 'ya'yansu za su gada.
Allahu
Yauwa, idan ba ɗan uwan, to ɗan ɗan uwan ne zai gada. Sai dai kawai wajen gadon ya sha yana kashe-kashe ne. Idan da akwai 'ya'yan ɗan uwansa shaƙiƙi, su ne za su yi gadon. Ko da da akwai 'ya'yan 'yan uwansa lu'abi ba za su yi gado ba. Ko da da 'ya'yan 'yan uwansa lu'ummai ba za su yi gado ba. Dan za a iya mutum ya mutu yana da bai da 'yan uwa da za su gada, amma yana da 'ya'yan 'yan uwa, 'ya'yan 'yan uwansa shaƙiƙi suna nan, 'ya'yan lu'abin 'yan uwansa suna nan, 'ya'yan lu'ummi suna nan. To idan duk suka haɗu, to 'ya'yan shaƙiƙi ne za su yi gadon. Su yi tsakaninsu lizzakari mislu hazzil unsayayni. Idan kuma babu 'ya'yan shaƙiƙi sai 'ya'yan lu'abi da 'ya'yan lu'ummi, wannan uwa ɗaya suka haɗa, wannan uba ɗaya suka haɗa, to 'ya'yan wanda suka haɗa uwa ɗaya lu'ummi su ne za su yi gadon. Sai in babu su ne, sai kuma 'ya'yan lu'abi wanda suka haɗa uba ɗaya su ne za su ci gadon. 'Ya'yan shaƙiƙai dai su ne suke sha makantar da kowa inda su. Wannan hukuncin haka yake kuma za su yi gado. Allahu a'lam.